Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Can yan uwa mata, kowa yana nan dai lafiya, kuma ana ta kula da yara. Ana kai su makaranta kuma a ɗauko su. To, kamar yadda kuka sani, yau rana ce da muke tattaunawa akan rayuwar zawarawa. Kuma za mu tattauna ne akan abubuwan da muka saba tattaunawa a kai na irin dalilai watakila ko kuma abubuwan da suka iya faruwa idan mace ta tsinci kanta a mutuwar aure. To, kamar yadda muke ta gayyato, muke ta faɗa kan cewar muna gayyatar duk wata wacce ta ga tana sha'awa ta zo mu tattauna tare da ita, ba don wani tonon asiri ko don wai wani duniya ta ji ba, a'a, muna so ne saboda sauran mata ya zama izina a gare su, wanda kuma za a ci gaba da zama a gidan mai miji ana haƙuri. To, yau kamar yadda muka saba muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna kuma tare da baƙuwarmu da ta halarci shirin a yau. Baƙuwa, barka da zuwa wannan shirin.
Barka dai, anti.
To, alhamdulillah. Malam dai ka ji shimfiɗar da na yi. Me za ka iya cewa?
Kamar yadda mai shirin ko mai gabatarwa ta faɗa, daman an yi cigiya. Muka ce laisal habaru kal mu'ayyina. Gani bai kai ji bai kai ya gani ba. Kamar yadda muka yi cigiya, an sami ‘yar uwa mai albarka da za ta tattauna akan abin zahiri. An ce da naman suya da na dahuwa labarin wuta suka ji, amma gaskiyar wuta a tambayi na gashi. To sai muka sami ‘yar uwar da za ta ba mu hoto na sabubban da sukan kai titi na mutuwar aure. Kamar yadda muka faɗa, akwai ƙaddarar Allah, akwai kuma wasu abubuwan da ake na sakaci ko laifukan wasu ɓangarorin. Daga ciki, tunda aure abu ne da yake haɗa al'ummatai da yawa. Da ke mata da muke cewa ku ne primary actors, akwai mata da miji sai danginsu. Mafi yawan lokaci wataran za ka ga dangi ɗan ba ruwana shi ya zo ya rushe rayuwar auren wasu. Wataran kuma za ka ga daga ko mijin ko matar, amma abin da ya kashe tari ne kawai ya tada amai. Wani abu ne da baya cikin wajibat dolen aure, amma shi ya shigo ya dinga gaigayar aure har ya mutu. Za mu zo kansu a shirye-shirye na gaba gurin yin sharhi. Amma dai mun faɗa cewar wasu abubuwan kuma wani lokacin auren ne aka gina shi a tubalin toka. Shi miji yana da ‘ya'ya, matar shi ta mutu ko ta fita, ya tashi ya je ya ɗauko wata daban. Ko kuma a'a, ya san halin mahaifansa, ya tashi ya je ya ɗauko wani abun daban. Mun faɗa lokacin ma'aiki ya zo, wani ya zo ya aure, sai ya ce ya na ganka fefes da kai, ko ka yi aure ne? Sai ya ce na yi aure mana. Sai ya ce me ka aura? Sai ya ce ai na auri bazawara ne. Sai yake cewa me yasa baka auri budurwa ba? Tai ma dariya, kai mata dariya, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a'a ma'aiki, iyayenmu sun mutu sun bar mun marayu tara. In na auro ƙarama to sun zama marayu 10. Na auro wannan da za ta taimaken mu zauna.
Lalle kam. Duk reno zai yi.
To wataran za ki ga wani auren sababin mutuwar tun daga auren ne, shi mai auren bai gane wace irin mace yake so ba, sai ya je ya auro. Ko ita wacce za ta aura ido saboda zancen jama'a da aibata ta, abin da ake cewa emotional wannan violence da ake musu, dan baki aure ba shekara kaza ko kin yi zawarci, wannan sai ya pushing, sai ya tura ta, sai ta je ta aure. Amma ita ma har ga Allah ta san zamanta da wannan ɗin ba zai nisa ba. Amma wancan emotional violence ɗin da take fuskanta gurin iyaye da al'umma, tsangwama, yawwa tsangwama da Hausa, sai sa ta je ta afka auren. To daga ciki na tabbatar insha Allahu daga abin da za mu ji a gun baƙuwanmu ta yau da wasu baƙin da za su zo a baya, za mu ji yadda sabubban mutuwar auren yake bambanta. Sannan sai mu ji kaɗan daga cikin irin rayuwar da suka fuskanta ta baya domin al'umma su san gajiyawarsu, su san gurin da suke gazawa gurin taimakawa waɗanda suke buƙatar taimakonsu. Tunda mun faɗa duk wacce ta samu kanta a zawarci tana buƙatar emotional wannan Taimako da za a bata tun daga na ƙwaƙwalwa, tana cikin damuwa.
Sosai.
Damuwa ko yaro ne da ya faɗa da abokinsa ɗan uwansa yaro ko ya buge, abin da yake so tausayi da jin ƙai dan ya dawo ma daidai da zai iya yanke hukunci. To amma hantara da ƙyama da halin ko in kula, wata za a sake ki shikenan tafi, ai yanzu ke kawai dan kin yi aure. Kin san wasu suna yin aure kawai wai an cire sunansu daga 'yan gida. Kawai gidanku fa babanku babanku suna nan, amma kina aure wani abin da zai kaki yaki babanku tana ba za ki tafi gida ba. To haka take gaya miki, in auren ki ya mutu ma haka za su hantare ki, wai an cire ki daga 'yan gida. Kar ki dakan min 'ya'ya, eh, kar ki dakan min 'ya'ya, wai ƙannenki su ne 'ya'yan babanta.
Wannan kwa ya fi ciwo.
To ina ganin yanzu karin farko za mu fara da baƙuwanmu sai mu ji daga hoton ƙarshen cikin gidan, ƙarshen cikin gidan ba.
To haka ne, eh, saboda lokaci ba. Mu ji sababi ba ƙarshe saboda komai yana da sanadi.
Eh, don mu taƙaita.
Gaskiya ne. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ƙalubale dai kowa dai. Kun san ƙalubalen rayuwa yanda yake kasancewa, kowa da irin nashi ƙaddaran da Allah yake ɗaura masa. So ni dai na kasance gaskiya an aure ni da ƙananan shekaru, sannan kuma na auri namiji mai 'ya'ya kuma har guda biyar. Kuma bayan na je gidan ya rabu da matarsa, kuma ya ƙwace 'ya'yansa. Ya ɗauka ya bani.
Ba ke kika kori matar ba?
A'a.
Gaskiya ne, kuma abin da zan ce kenan.
Wato
Kin san ai koran mata ko da dabara wata ko, amma dan mu je za mu gano ta.
A'a, bari in kana son gaya maka sababi shine wata rana akwai abin da yake faruwa.
A'a, mu je.
Ka san Eh, su mata duk lokacin da za a yi miki kishiya, ɗauka kike kamar an ɗauke ki an kai ki sansanin yaƙi.
Su ta shafa can daban?
Tsane ki ba.
Ba sa ɗaukan cewa wannan matan kamar da aka auro ta aka kawo ta, ita ma auro ta aka yi, abokiyar zama ne. La'alla ita zuwanta ma alheri ne.
Ya zama ma da yawa yana zama.
Yawwa. Ita sai ta ɗauke ni abokiyar gaba, abokiyar adawa. Sai aka buɗe sabon basasa a gida. Kin san shi kuma namiji in yana gida ba zaman lafiya, shi ma baya cikin kwanciyar hankali. Kuma kin san yadda amarya take da muhimmanci a gurin mijinta. Shi in yayi amarya duk abinsa
Rawar kai.
Amarya ba kya laifi.
yawwa, shi dai amarya amarya.
Aka ce ko kin kashe ɗan wata yarinya sai ta ce in ban da kisa dai.
Masu gida wai. To shi
Ko na da ke.
To kuma kin san Anti Sumayya, wani lokaci su mazan su suke haddasawa cikin gidan fitinar da shi kanshi ba zai iya kashewa ba. Shi da tsohuwar matansa suna tsohon gida suna haƙuri. Sanda za a aure ni, ni kuma sai aka je aka kama min gida mai kyau.
Sabon gida.
A to.
Aka je za a sa ni, ita kuma garin bibiye bibiyanta ta samu labari. Sai ta je wannan gida ta samu aka ɓalle mata makulli, ta tattaro kayanta da 'ya'yanta dare dare, ta zo ta kama guri a gida ta zauna. Da na zo ni a matsayina na mace, na san cewa akwai ciwo, ya za a kawo ni wannan gidan? Kuma bayan daga baya na je na ga irin gidan da take ciki, ko ni ne zan iya yi. Na mata uzuri da wannan, muka ci gaba da zaman mu, aka bani ɗaki A sabon gida, aka bani ɗaki biyu, aka bata ɗaki.
A sabon gida.
Ana zaune haka, ita bai mata ba haka. Duk abin da zai faru faɗa, tashin hankali, ko magana ne bai isa ya min ba sai a Eh, a ɓoye, a ɓoye.
A ɓoye.
Kawai Anti Sumayya, mun yi abinci, mun yi abin karya da safe, an gama an yi komai, ina cikin wanke-wanke, kawai ban ankara ba sai taɓarya na ji a kaina, ban ma san meye ba ma. Kawai sai ta raɗa min taɓarya a kaina. A take a gurin dai ban san me nake ciki ba, jini aka ɗauke ni, sai bai kai ni asibiti ba, sai ya kai ni kemis. Aka je aka yi Aka yi treating ɗina, aka ɗinke guri, muka da gida.
Rufe asiri.
Har da fashewa.
Eh, ya dinga roƙona dan Allah dan Annabi
Ka a
Kar ki faɗa a gida.
Sai ni kuma na ga dai na daure, na daure, amma tana ta yin abubuwan da suke ci min rai.
Bata fasa ba wato.
Eh, tunda ta yi haka, shi ma sai na fahimci kamar ta fi ƙarfinsa, kamar shakkanta yake. Kin san ita mace in ta fanɗare sosai, mijinta shakkanta yake, kuma saboda 'ya'yan nan idan ta tafi ta bar shi da su, ya zai yi da su? Shi ne yake ta haƙuri, in ya kai ƙara gidansu ba ta ji, in ya mata magana ba ta ji. Daga ƙarshe dai, tun da hoton ƙarshen abin ake so, iyayena suka ji labari, suka ce su kuma ba su yadda ba. Abu dai har ya kai ga kotu. Da aka je kotu sai aka yi mata jan kunne cewa ko kallon banza ta yi min wanda bai min ba, in dawo in gaya ma alƙali, za a ɗau mataki a kanta. Amma yanzu ma an mata tara ta 10,000 ko kuma za ta tafi gidan kurkuku na wata 2 ne ko 3.
Sai dai ‘yan uwanta suka yi beli a gurin, aka koma aka zauna. Kafin na zo gidan dama akwai saki biyu tsakaninsu. Bayan an yi wannan dambarwan an koma an zauna.
Dambarwar gaske.
Ko sati 2 cikakke ba a yi ba, bayan alkali ya ce ko kallo ta min wanda bai min ba inda. Na yi wanke-wanke, kin san kayan ƙarau. Na zuba amarya, an ɗan yi abin karyawa, an ɗan yi abin karyawa, an ɗan tangaraye. Kawai ta zo ta ɗauki kwandon kwanukan, sai da ta yi sama da shi, sai ta sake shi da ƙasa ragagagaga. Komai ya tarwatse.
Ke dai da ba za ki fasu ba, to bari a fasa kayan ki.
Eh, bari a fasa. To Allah ya sa ana cikin wannan abin sai uwar miji ta shigo. To kuma ita uwar miji akwai takun saƙa, irin wannan rashin hankalin da take ta yi wa miji, uwar mijin har ta gaji da ita. Tana zuwa kuwa ta fara faɗa, ta ce fa sai ya sake ta. Ya yi ta kama kame, ta ce wallahi ba za ta bar gidan ba sai ya yi saki. Ya yi mata saki na uku.
Ke kenan.
Ta tattara ta tafi, aka banni da 'ya'ya. Wasa farin girki.
Sunan.
Kin san akwai wani saƙo, iyayen 'ya'ya da suka fita daga gidan miji suka bar 'ya'ya. Gaskiya suna cikin sila da Ummul aba'isan lalacewan 'ya'yansu. Ita gani take yi kamar ke take ƙoƙarin ta cusguna wa ta hana ki jin daɗi. Ita bata san tarbiyyan 'ya'yanta take lalatawa ba. Kin fahimci abin? Ita tana waje, 'ya'yan nan an banni da su, ina iya ƙoƙari na. Anti Sumayya, gaba ɗaya yaran nan fitsarin kwance suke, dukkansu guda biyar.
Guda biyar ɗin? Ba babba a ciki?
Dukkansu fitsarin kwance. Ba, duka da babba. A lokacin ma
To ai kamar da miya kenan.
Wani yabi wannan, wani yabi wani ne.
babban mata kai Eh, babban mata kai shekara 13 zuwa 14.
Ai ba 'yan biyar ba ne.
Amma duk fitsarin kwance suke.
To.
Subhanallah.
Anti Sumayya, tunda kin san an ce in kana son mutum ka so abinsa, kana son miji ka so ‘'ya'yansa. Sai na ga ai ni ma ‘'ya'yana ne. Na rungume su da safe in an tashi, tunda ni ba zan iya wankin fitsarin nan kai tsaye ba, in sa babban a wankin nan, su fito da kaya su wanke, a siya omo, a yi waye, ana ta dai abubuwa. Sai ta zo ta jujjuya ma yaran na ra'ayi. Idan za su yi min abu a ce ba za a yi ba, idan aka yi kaza, an kika aiki yaro ya ta gunaguni yana ta wani abubuwa. In babansu ya zo na gaya mishi, daga ƙarshe dai sai ce min, kinga wa'annan 'ya'yan ni fa ba na baki su ba ne, 'ya'yan nan zaman su suke yi, ki zaman ki. Daga ƙarshe dai aka raba mana girki ni da 'ya'ya. Daga ƙarshe dai kin san me zai faru akan wa'annan 'ya'ya, dai aka zo aka yi saki.
To kin san Anti Lami, ya haƙuri ɗan sha ruwa. Wato wannan shine farkon maganar da muka yi a shirin. Mun ce yawanci mutum yana rasa gane ina zai ajiye komai a cikin rayuwarsa. Wanda zai duk abin da za ka yi a rayuwa sai ya zama kana da la'akarin komai. Kin ga yadda yanzu malama ta faɗa. Larura ce da na san in muka buɗe layin waya yanzu shirin ba zai ci gaba. Saboda wa'innan 'ya'yan da za a bar wa uwar wani ta riƙe, iya shi kaɗai ya isa ya sami ƙofa ta haifar da fitintunu. Yawanci malama, yadda za ki faɗa, ke za ki gaya mana tun da mu labari muka ji. Riƙon ɗan wani ya fi komai wahala a cikin rayuwa. Balantana a zamanin da muke ciki, naka ma ya ka iya da shi.
Ai, ba wai na katse ka ba.
Balantana riƙe ɗan wani.
Wato ka san akwai horo kashi-kashi, horo mu kaman 'ya'ya da aka haifa a gida, ai kowa da irin tarbiyyan da ya samu. Mu mun tashi a gidan yawa, saboda haka mun tashi mun saba da yara da 'yan uwa, kuma irin a family house ne, ɗan wa da ɗan ƙani, ɗan wa kowa kuma naka, an sa mana kuma soyayyen 'yan uwantaka. So kai da ka zo ka samu yaran nan sai baka ji su wani daban ba.
Sai kake ganin naka ne.
Eh, ai naka ne tun da 'ya'yan mijin.
To ai su kuma babu lallai sun ɗauke ki a matsayin tasu.
Eh, ai shine matsalar da aka samu.
Yawwa.
Inda ake samun gab, wataran ina zuwa, wataran sai su bar ki a matar uba.
Matar uba ce.
Duk inda kika kai da kyautata musu shine wahalar riƙon. Ke ba lallai sun ɗauke ki yadda kika ɗauke su. Tunda uwarsu akwai wacce na sani a nan cikin garin Kano, ita ma ba su zauna da uwar ba. Amma babbar 'yar ta fa yi aure. Har sai aka rawaito tana cewa ai wannan ce sababin fitar uwarsu. Tunda tunanin za a auro ta ne yasa babansu, to balantana an zauna.
An zauna.
To ita uwar in ta barki kika zauna lafiya za ta ga kamar ta ci kin ci nasara.
Alhamdulillah.
Eh, to mu koma
Babbar 'yar da yake mace ce, ita ta fahimci yadda nake so na bi da rayuwarsu. Ta fara bani haɗin kai, ko abu ma in ban sa ta ba, tunda yau da gobe zaka ce yaro ikaza ikaza ikaza, har ta fara ganewa meye activities ɗinta a gida in gari ya waye.
So ita uwar kuma da yake da aka yi hutu wannan bayan rabuwan da aka yi, muka fara samun fahimtar juna da yaran, sai aka yi hutu. Sai aka ce su tafi gurin babarsu. To suna tafiya, kafin su dawo komai sai da Har da ɗan ƙaramin su da bai fi shekara 4 ba, sai da na fara shakkansa ma nake.
Tunaninsu ya canja. Subhanallah. Subhanallah.
Saboda irin yanda in zan masa magana yanda zai min. Ni kuma gaskiya inda na tashi akwai discipline, akwai bulala. In yaro yayi abu bai kamata ba, za a zane shi. To sai na ga kuma Babansu ma gaba ɗaya sun zama su ne ruhinsa.
Wa'annan ba za su daku ba.
Irin baya kallon meye suke yi na kuskure ko na laifi, ni ake kallo kamar kullum zan cuce su. So wannan sai ya sa min tsoron bana dukan, bana yi. To sai na ga kuma kar in zo in matsa musu kuma su riƙa yi min abin da zai riƙa taɓa min zuciya. Sai ni ma na fara baya-baya da su. Daga ƙarshe dai aka zo aka raba mana girki.
Aka je can Raba girki.
Saboda in ya dawo sai su ce masa ba su ci abinci ba, ba su ƙoshi ba, waye ya ɗauki abincinsu ya bashi, su yi ta faɗa. Kuma wallahi abin da zai baki mamaki, tunda ni haka aka rene ni a gidanmu, in ba mun ci abinci an ga yayi ragowa a kwano ba, mahaifinmu zai ce ba ku ƙoshi ba, sai an bar ragowa. To haka nake musu.
A fara mana kamar yadda muka ɗauko tsarin shirin, mun faro da daga aure yana mutuwa, canjin gurin zama ya zo. Wasu suna fara tunanin ina zan tafi, wasu daman suna da gun tafiya. Sannan in da 'ya'ya, ya zan da 'ya'yana? In ba 'ya'ya kuma wane zama zan? In da sana'a, ya zan ci gaba da sana'a? In ba sana'a, ya zan da wa zan dogara, ko ya zan dogara da kaina? Mu fara daga gurin ina aka dosa.
To, wato bayan aure ya mutu na koma gida. Na gaya maka ina cikin babban gida, wato family house, kowa da kowa na nan, tunda a lokacin da aka min aure gurin mu biyar ne ma ko aka aurar da mu, da namiji ɗaya, mu shida. Mu shida aka aurar da mu. To kaga ai wasu sun tafi, ai an ragu. Bayan na dawo, matsalar da na fara fuskanta a gida shine duk 'yan uwa, wato maza, 'yan uwana, iyayena maza, sai suka ƙi karɓan uzurina.
Ta, Anti Lami, an zo da
Sai aka ga ai wannan uzurin ba uzuri ba ne. Ai tun da shi ya zo ya gaggaya musu cewa ai ni ina ba ma yaransa wahala. Ya kamata ni kuma abin da na ji a lokacin, su suka haife ni, su suka raine ni.
Su za su ya kamata su fara tausaya Sun san.
san wace ce ni. Ba irin in shi ya zo ya musu bayani su ji cewa eh, bayanin su ne, ya kamata a ce sun san wace irin ya suka bashi. Su ne idan ya zo ya ce musu wannan yarinya ba ta da kirki, su ne za su fara cewa a'a, mu ga yadda muka baka, sai dai in kai ne ka zama da ita
Anya ko wance za ta yi kaza.
Ya canza ta ba.
Sai suka fara goyon bayan shi, eh, ku in ba ku kuka haifi 'ya'ya ba, shikenan ku ba za ku zauna da yara lafiya ba. Sai yayar babata, ita kaɗai ita ta karɓar min yanci. Ta ce tun da aka yi auren nan yau tsawon shekara kaza bata taɓa zuwa gidan nan ta kawo muku ƙorafi, ta kawo ƙara, ta ce an mata kaza, an mata kaza, sai yau ta taho da takarda an sake ta. Ai ba ita ya kamata ma ku ga laifinta ba, shi wanda kuka ba ma yadda bai kira ku ya gaya muku laifinta bai ba ta takarda.
Kan ya sake ta, gaskiya ne.
Ta zo da shi. Tunda ta zo da takarda, ta ce in ni kuma, tunda ita ce kuma babba a kansu, ta ce in duk garin nan za su haɗu, ko ya zo biko ba za ta koma ba. Kin gane? Sai na samu sauƙi. Amma duk mazan nan iyayena sun ƙi karɓan uzurina.
Sai aka zare
To wannan wannan hajiya shi muke cewa emotional support.
Ana
Ko da mutum laifi yayi, ko yaron ka ne, da gaskiya ko ba rashin gaskiya, yana buƙatar emotional support. Balantana mace a irin wannan, ko ita ta je kotu ta ce a sake ta, to ana sakarta za ta shiga dilemma, za ta ruɗe. Ƙwaƙwalwarta za ta yi ta ganin kamar daidai take, amma ƙwaƙwalwarta da hayaniya.
A ciki.
To wannan sauraron da za a yi mata shi zai taimaki rayuwarta ta gaba. Amma wannan ta da aka yi ɗin, wanda shi ne abin da na gaya miki laifin al'ummarmu da za mu fito da shi, har gitsa ta zai. In daman laifinta ne, to za ta kuma bazama, in kuma ba laifinta ba ne ba kuma za ta kuma shiga wani sabuwar hayaniya. To ita ta karɓi uzurinki, sai rayuwa kuma ta koma sabuwa yanzu.
Sai rayuwa ta koma sabuwa, tunda da kaga abinci ake dai duka dai gida, kowa zai kawo kwanansa. To ku kun fita kun dawo, ku dama ba kwa cikin
Kin ji to maganar mu ta ɗazu ita daga 'yan gida.
Ba ka cikin 'yan gida.
Yanzu in ka zo alfarma ne ake maka.
An yi delete sai a yi undo.
Yawwa.
Aka alfarma, kina ji ita ma ta faɗa wai a list ɗin 'yan alfarma za a fito.
So alfarman da muka fito a ciki shine idan an gama abinci sai an gama rabo. Sannan mu kwanan mu yake zuwa daga ƙarshe. In ya ishe mu wanda za mu ci mu ƙoshi, to in bai isa ba ma dai ga abin da ya samu.
Inna lillahi.
Sai a bamu sai mu karɓa. So tunda alhamdulillahi ka fito daga hannun dattawa. So sai ka fara tunanin kai me za ka yi wanda su wa'annan mutanen ma ka taimaki rayuwansu ba a kai kanka.
Ba ma baki tunanin mai da su abokan gaba ba.
Yawwa, a'a, kawai ni ma me zan yi Yawwa, in taimake su tunda ni ma na je na dawo ana ganin kamar cewa ni ba yanzu wata babba ce.
Yanzu in taimake su tunda na girma. Ba ma 'yar gida ce wata mai hankali.
Yawwa. To kawai sai na fara kirkire kirkire, me zan yi, me zan yi, me zan yi, na kamo wancan, na kamo wancan, na kamo wancan, tunda kin san shi Allah ya ce tashi in taimake ka.
Sana'a.
In ka kamo wancan ka sake, gobe ka kamo wancan ka sake, da haka dai sai Allah ya bani sana'a a cikin gida.
Alhamdulillah.
Wato ɗan yin soɓo haka da ɗan jinja da ɗan waye, tunda ƙofar gidanmu babban gida ne, na gaya miki akwai ɗan mutane masu hada-hada.
Mutane masu zama yau, eh.
Wannan dai soɓo sai ta riƙe ni. Riƙewa irin wanda ba kya tunani, sai Allah ya sa masa albarka. Sai ya zama na ma ko wani abu ake nema a gidan wanda bai fi ƙarfin iyayenmu ba, ni zan iya cewa gashi. Sai na ɗan samu sauƙi daga cikin irin abubuwan da zan sai na ɗan samu sauƙi daga cikin irin abubuwan da nake tunani, sai nake ji zan samu sauƙi daga cikin irin abubuwan da nake fuskanta a gidan. So saboda ba ruwana ma da abincinsu, ba ruwana da wai me ma za a yi, zan sayi sabulu na, zan sayi omo na, har ma ina iya Yawwa.
Kawai dai taimaka ma wani. To Anti Lami, na ga kamar su ne mana magana.
Lokacin yayi, gaskiya.
To amma a karkarewa, idan Allah ya sa baƙon mu ta yadda ta kuma dawowa, za mu so mu ji kan ta fara sana'ar. Ai da akwai yau da gobe. Wane ne a cikin masu haƙƙi a kanta, iyaye da suka yi ta faɗan ba ta rashin gaskiya? Waye kuma ya duba rayuwarta na yau da gobe?
Kuma kar a manta ƙofa a buɗe take, inda duk wacce take ganin za ta zo mu yi magana akan abubuwan da ta ji mun tattauna a kai, to za ta iya shigowa ko ta kira 07035153706 domin mu tattauna tare da ita. Kar a manta masu sauraro, ko rubuto wasiƙa domin yin tambaya, za dai a yi amfani da wannan lambar 07035153706. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare.